كمال الاتصال مثل أن يكون توكيدا للأولى فادفعا والساوي فلا ريب، فلما بنهاية الأولى بولغ في وصف الكتاب إذ أو ذلك واللام دخل فيها بدل جازة وهو المجاز قبل تأمل فتقول يهاز، وهو إذا نفسه مؤكدا زيدا كذا قوله بعد هدى، فإن معناه بولغه إلى درجة النار لا لن توصلا أتاك أنه جمال وذا من ذلك الكتاب قد أوهزا، لأن معناه الكتاب الكامل أي بالهدى إذ لا سواه حاصل، وهو وزان زيد الثاني إذا كرهته فجد عليه وهزا أو بدلا من تلك غير وافية بما يراد أو غير الوافية، ويقتضي المقام الائتناء بشانه لغة التراء ائتناء بشانه لغة التراء ككونه في نفسه مضروبا فظيعا لطيفا أو عجيبا، قوله جل أمدكم بما ثم أتى وأتى الأنعمة.
Saka.
والقصد ذكر العلم والثاني أوفى به إذ فصل المعاني ولم يلقوا ذات الواجه في أعجب زيد وجه البدل الوفي، كذلك إرهل لا تقيمن عندنا فقده إلى ركن واتنا ولا تقم أوفى به إذ دل مطابقا وأكد المحلة، وهو إذا في أعجبنا وجه حبيب حسنه حين رنا أو كان هذا بيان للأبا مع اقتراء إزالة له وفا كوسوس الذي تلاه قال يا آدم وهو قد أبان الهادية، وهو إذا عمر في من شهر بالله أبو بكر عمر.
Ana ji ko?
ثم كمال الاتصال.
Ana ji ko?
Na'am.
Sun kamalin ittisali. Sannan abu da ke kamalin ittisali.
مثل أن يكون توكيدا للأولى.
Misalin jimla ka zo da ita ta zama dan takidin ta farko ko dan badalinta ko dan adaful bayani ce.
Na'am.
Abu ukun nan shi za mu faɗa.
Na'am.
Ta farkon nan ta zama dan ta karfa ta farko, ta karfa ta biyun nan ta zo dan ta karfa ta farko.
Na'am.
Ta biyun nan ta zo ne dan ta zama adaful bayani ce.
Na'am.
Ta zo ne ta biyun nan ta zo ne dan ta zama badali ce akan ta farko.
Na'am.
To waɗannan su ne zai gaya maka. Gashi ne gaya maka na farko.
ودفع أنت وهو المجازي.
To me yasa ake zuwa da abu takidi? Dan ka ije wahamin ka ɗauka abu majazi ne. Ka san abu majazi wannan dangana abu ba game shi ba ko?
Na'am.
Ba na hakika to a ɗauka mutane su ɗauka abu majazi ne sai a ije wannan majazin.
والسهو.
Ko kuma a'a ana zaton abin da rafkanuwa kai ka faɗi magana a ije rafkanuwar, shi yasa ake zuwa da takidi.
كلا ريب.
Ina misali, Allah ya ce a Qur'ani alif lam mim, sai ya ce zalika alkitabu.
Na'am.
Zalika kaga wannan mai darajar nan wacce ta kai ba irinta, alkitabu shine littafi wanda ba littafi ma irinsa, kamar wani littafi ma wanda ma ba shi ba Qur'ani ba, ba littafi ba ne.
Na'am.
To wannan idan ka faɗa mutum haka sai wani ce wannan mutumin faɗan nan da haka gwaran ce ne. Allah ya san wani mai ce haka ko kuma majazi ne ake faɗa cewa shi littafin nan daraja ta kai wanda ba shi ba kawai ba littafi ba ne, sai Allah ya ce la raiba fihi. Wannan magana da ba ku kwando a cikin ta. To wannan takidin dan ya ije wancan wahamin ne. Ko da mutum wahamin ya zo masa to an ije wannan wahamin. In ma kuma ina ɗaukar rabkanuwa ce to ba rabkanuwa Allah ya faɗa ba, haka yake. Ba ku kwando a cikin wannan.
Allah ya saka.
Duk wani tabi in ba shi ba kamar ma ba shi ba ne.
Na'am.
فلما بنهاية الأولى
Buliga to yayin da aka kai isa mutuka a cikin mutukar ɗaukaka a cikin sifan wanda littafi zalika aka ce alkitabu.
في وصف الكتاب إذ جعل المبتدأ ذلك.
Shine ba in aka sai zalika mubtada ne, alkitabu shine aka ce shine labarin, kuma aka sa alifi da lamun nan.
واللام.
Aka shine da lami, alifi da lami a cikin alkitabun nan.
دخل في خبر.
Ya shiga cikin labarin shine alkitabu.
جازته هو المجاز.
To ya halatta wani ce ko majazi ne ake nufi da aka ce wani littafi ma in ba shi ba littafi ba ne, sai wani ce ai majazi ne aka faɗa ko kuma rafkanuwa ce.
قبل تأمل.
Amma fa mutum bai lura ba.
ودقه.
To sai ije wannan wahamin.
يحاز.
A ana neman taro sai a ce lalle a ije wannan wahamin.
فهو وزان نفسه.
To wannan fa irin wani abin da muka daidai yake da kace ja zai da nafsu.
Na'am.
مؤكدا زيدا.
Ja zai da nafsu. Idan kace ja zai da wani sai ce wata dan aikensa ne ya zo ko takardarsa ce ta zo, sai kace nafsu.
Na'am.
Ya ta daga ya kore maka wancan wahamin da kake zaton ko dan ake ne ko wasiƙa ce.
Na'am.
To irin sa ne wannan shine da lari mafi.
Na'am.
كذاك قوله بعد هدى.
To shi kuma wancan wannan fa takidi kenan ma'anawi.
Na'am.
To kuma ga takidi lafzi. Wannan lare ba fihi ɗin nan takidi ne amma fa ma'anawi.
To ma'ana ya ƙarfafa maka wancan wahamin da kake ko, to ga kuma takidi lafzi shi kuma da kace hudan. To shi hudan ɗin nan shi kuma cewa ma'ana hudan littafin nan ya kai zuwa wata daraja.
فإن معناه بلوغه إلى درجة نحو الهدى.
To a wannan nahawul huda lam tusala. In ka sa ka ce alhuda ka sa alifi da lami, wannan ba za su samu wannan abin da muke nema ba. A ka zo da shi a na kiransa ka ce hudan lil muttaqina. To shi hudan ɗin nan
حتى كأنه هدى.
To wani shi wata magana ce kawai ta ce wannan suka ce nahawul huda lam tusala ɗin nan, wannan sai ce kar a samu ba mai alifi da lami ba. Sai muka koma wacce magana tamu, har kai ka ce ma wani littafi Da aka ce hudan ɗin nan Wai kai ka ce ka nahu me?
هدى. مهر. هدى كأنه هدى محض.
Kai ka ce wai shi littafin shiriya ce tsintsa, ba ce mai shiryawa ba, a'a, shi littafin shiriya ne, domin littafin da ya kai matuƙa a cikin darajar da ba wani littafi kamar irinsa, to shi kansa ya kai kuma mai shirya da mutane, kai shine shiryan ma. Ya fi a ce shi ne mai shiryarwa, shi kansa shiriya ce kawai, hudan ne, ya fi a ce hadin, ya fi a ce alhuda kuma zuwa da shi na kiran nan ya shi ne ya fi haka. To takidi kamar ka ce ja'a zaidun zaidun ne, domin ita wannan dama da kace alkitabu ɗin nan ka nuna cewa cikarsa ta zama mai shirya da jama'a, sai kuma ka kuma cewa hudan lil muttaqina, ai kamar ka kuma ƙarfafa wannan da kace alkitabu ɗin nan kenan a wajen shiryawa, ai lalle ku shi shirya ne. To kamar ka ce ja'a zaidun zaidun ne, ba takidi lafzi ba ne? To ya zama shine hudan, ya zama takidi lafzi kenan, shine abin da ya shiga shi nan.
وذا من ذلك الكتاب قد أخذ.
Ai wannan ka kula an ɗauko wannan ma'anan ne a cikin da aka ce alkitabu ɗin nan, ai littafi ne mai cika da shiryarwa wanda ya gama shiryarsa ta gama ko ina da ina. Ai haka aka fahimta a cikin wannan faɗin sa alkitabu ɗin nan.
لأن معناه الكتاب الكامل.
Dan ma'anarsa Shi ne littafi cikakke.
أي في الهدى.
Ai a cikin shiriya.
إذ لا سواه حاصل.
Dan ba wani irin sama wanda ya tabbata da shiriya irin tasa, babu.
فهو وزان زيد الثاني.
To shi kamar zaidun ne, za a kamar ka ce ja'a zaidun zaidun.
إذا كررته.
In ka mai kace ja'a zaidun zaidun, ba ta kidi lafzi kenan ba?
فقس عليه.
Ka kiyasta wannan akan sa shi ma haka.
وخذا.
Ka riƙi wannan kuma malam.
أو بدلا.
Ko kuma yau jimlar ta bi badali ce a jimlar farko.
من تلك.
Daga wancan ka ta farkon.
غير وافية.
Da ta farkon ta zama bata cika ba.
بما يراد.
Da abin da ake nema, sai ta biyun ta zo ta cika.
أو كغير الوافية.
Ko kuma ta zama kamar bata cika din ba, ta zo da abin amma bata zama ta cika mashi cikakke sosai ba, sai ta biyu ta zo ta bayyana abin da ake so ya fito.
ويقتري المقام الاعتناء.
Kuma mukamin ya hukunta lalle a lura da wannan matsayin da ake magana.
بشأنه.
Da sha'aninsa.
لنكتة تراء.
Dan nukutin tara'a ta tara'a ne aka shafa ita saboda haka, saboda tafiya da take ake ganin ta a sarari.
ككونه في نفسه مطلوبا.
Kamar abin akan kansa abin nema ne a kansa, za mu zo maka da shi.
أو فظيعا.
Ko kuma a'a, abin yana ba da wato shi a madakun biyan amin a madakun mata alamuna shine za mu zo da shi. Wannan kuma fazi'i ne, abu ne mai muni. Misali, mutum ne ya sa ga wata mace mazinaciya kuma tana sadaka, sai ya ce la tajma'i baina hazaini, la tazni wa la tatasaddaqu, kar ki tara abubuwan nan guda biyu, kar ki zina kuma kar ki ce zaki ki hada kuma ki ce kuma kina kar ki zama kina yin sadaka. To ba ai ba adabta ba, ba ce wala ba ka wawi ba, ai kaga jumla sai aka rabe tsakanin wannan jumla da mana, saboda munin abin ne shi sa ba a so a hada jumlar. Ai an gane ko? Ɗaya kenan.
أو لطيفا.
Ko dan taushin sa shi ma za mu zo da shi.
أو عجيبا.
Ko kuma a'a, abin da yasa wannan abu akwai abin mamaki, ka gane ko? Isqalu misal yake cewa menene? Qalu misal ma qala awwaluna, qalu ai za mitna wa kunna turaban. Ai ba ce wa qalu ba ko? Ai sai Allah ya ce bai ce wa qalu ba. To cewa ba ai sai aka zo jumla ta mafasa saboda mamaki ne. Yanzu ai za mitna wa kunna turaban ai na lama busuna, ai mamakin da suke kenan. To saboda ta'jibin ne shi sa wannan jumla sai ta zo ta bayyana wancan abin da ake dan ba da mamaki. Ita jumla ta farko ta bayyana mamakin da ake akan abin da ya faɗa aka faɗa a farko ɗin nan ko? To wannan ta'jibin nan yasa ba, amma ba za shi ma jumla ce kamar ittisali ne, ba za a hada wannan da wancan ba. Ba a ce wa qalu ba.
كقوله جل.
To wancan shine na farkon da muka ga maka. Ba ai mun ce da mun wannan madlubin fi nafsi ko? Sai ya ce amma da kun ba ta alamuna.
أمدكم.
Sai ya ce amma da kun biyan amin wa banina wajen ah to ai da ya ce ma ta'lamuna ɗin nan, ai ya hada komai da komai, amma an san an gane me ake nufi. Ai kamar jumla ce, sai aka zo da jumla bayaniya, sai aka ce abu da bi an amin wa banina wa jannatin, aka fara bayyana kuma ma ta'lamuna nan.
وأدى الأنعم.
Shine Allah ya idan ya ƙirga ni'imomin da ya daɗe ku da su.
قصده
To manufa da cewa wannan amaddakum bima ta'lamuna amaddakum bi an'amin wa banina ɗin nan Ambatan ni'imomi ne.
ذكر نعم. والثاني
Don haka cewa amaddakum bi an'amin wa banina
أوفى به.
shi ya fi cikawa da sanin ni'imomin.
إذ فصل المعاني.
Ai ya mai ya rarrabe ma'anonin ko? Ya ce amaddakum bi an'amin wa banina wajen nata, ai ya mai rarrabe su a nan.
ولم يهل.
Amma bai sauka a cikin na farko ba. Ai da farko da aka faɗa da bai warware ba, sai da aka zo da nabi sannan abin ya warware.
وهو وزان الوجه.
To shi wannan badali, shi wannan shine baje ake da shi wannan daidai yake da aka ce a ajabani wajhu zaidin, sai ka ce wajhu, ba shi ne badali ishimali ba. Zaidi ya ƙayata, sai ka ce ba zaidi ba, fuskarsa. Ai badal kai ba'ali, ai badal ba'ali min kulli, ba zaidi ne ya ƙayata da ne fuskarsa. To ai kaga kai ba'ali abin da ka faɗa da ya gama, kuma sai ka zo ka ware wani abu. Bi ma ta'lamuna komai ya shiga ciki, bi an amin wajen nata, shi kuma wani abu ali ne daga cikin ta'lamunan nan. To haka yake, kamar ajabani zaidun sai ka ce wajuhu, kai ka faɗi duka, sai kuma ka zo kai badal ba'ali min kulli. Na'am.
البدر الوفي.
Wannan citimilu baiti ne kawai, ba ruwan da shi, ma ba ruwana da shi.
Saka. كذلك إرحل.
Haka da kuma badal ihtimali shi kuma shi ma yana zuwa, shi ma ba a yi, shi ma a cikin kamal ittisali kace irhal la tuqimana indana, Tafi kar ka zauna a nan.
لا عندنا.
Shi ma ba za ka ce wala tuqimana ba, sai ka ce la tuqimana indana. Me yasa za a yi haka?
وقصده
To abin manufar da ya ce irhal bayyana ƙi da kuma da lura maka ƙiyayyarsa a sarari, ka kula da ita.
إظهار كره واتناء
To in ka ce wala tuqim ɗin nan, Wala tuqimana indana ɗin nan, To ya fi nuna cewa kar ka zauna.
ولا تقم. أوفى به. إذ دل مطابقا.
Dan shi ya shirya da dacewa da manufa.
وأكد المحل.
Kuma ga takidi, domin ka ce la tuqimanna indana a cikin irhal ɗin nan da aka ce ka tafi, ai bai kai fahimtar la tuqimana indana, kar ka zauna a nan ba, ya fi nuna cewa kar a zauna kuma da wata magana da takidi, domin ga nuna takidi a cikin sa, la tuqimanna indana. To wannan ya fi wancan, ai an gane ko? Ya fi wancan zuwa da ma'anar manufa, ai an gane ko? Shine badal ihtimali kenan.
وهو وزان الحسن.
Shi wannan Kamar kyau yake.
في أعجبنا وجه حبيب.
Kace a ajaba fuskar habibi ta masoyi ta kayatar da mu, sai kace husnuhu. Shine badal ihtimali kenan. Wannan shine badal ihtimali.
حين رنا.
Yayin da muka duba.
أو كانوا ألف بيان.
To ko kuma yau jumlar nan ta zo ta biyu, adaful bayani ce.
للهفاء.
Abin da sa saboda ta farkon tana da buya, ba a gano me ake nufi ba, sai da ka zo da ta biyu sai ta bayyana mana abin da aka koya a can.
مع اقتراء إزالة له.
Tare da ana so a gusar da shi boyen da ya zo ɗin nan, ana so a gusar da shi.
كوسوسة.
Kamar da ya ce fa waswasa ilai shaytan ko? Sai ya ce qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. To ai da ya ce fa waswasa ɗin nan, to mun san me waswasin? Ai sai da ya ce qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi. To kaga sannan sai Allah ya bayyana mana menene waswasan can. Shine bayanin sa ne. An gane ko? Wannan aya sai ta yi mana bayanin abin da da yake a can.
الذي تلاه قال يا آدم.
Shine wanda ya kala Adamu yake bin wancan fa waswasa ɗin nan, fa waswasa ilaihi shaytanu.
فهو قد أبان الخافية.
To wannan da ya ce ɗin nan, aya da ta zo daga baya kala ya Adamu din, shi ya bayyana mana abin da aka ɓoye waswasan nan. Menene waswasan? Shine kala ya Adamu.
وهو وزان عمر.
To shi wannan fa daidai yake da awon faɗin Umaru.
في من شعر.
A cikin wannan mutum da ya waƙi yake cewa Abu Hafsin Umar, wani mutum da ya zo ta da sai na Umar ya gan shi shi kai raƙuman ka ya baka ba da zakka ba?
أقسم بالله.
Sai ce ai raƙuman nan ai ba su da lafiya. Sai na Umar sai ga kamar dai anya kuwa anya sai na Umar bai yarda da wannan ba. Sai na Umar ne kai bai yarda da zancen da ya faɗa ba. To shi ne sai yana tafiya, sai na Umar sai ga shi yana waƙa, yana kace aqsamu billahi Abu Hafsin Umar ma in biha min naqabin wala dabar fa gafir lahu Allahumma in kana fajar. Yace sai na Umar ya rantsi da Allah Abu Hafsin. To waye Abu Hafsin? An san shi? Sai ce Umaru. Shine adabul bayan. To irin sa ne shi ma Umar nan. Da ya ce ya rantse yana cewa ma biha min naqabin, ba ta babu wani mai tabo ba mai getsi a cikin dabbobinsa, ya ce babu, ce duk lafiyayyu ne, yake ba da zakka. Sai ya ce to fa gafir lahu Allahumma, Allah ka yafe masa in kana fajara, inda yayi zalunci to ka yafe masa. To wannan fadar haka din, to sha Umar nan shine adabul bayani a wannan irin wannan yanda wannan mawaƙin ya faɗa, ya ce kawo, ya ce Abu Hafsin, ya ce Umaru, aka zama shine adabul bayani. To irin sa ne na wancan na ayat Qur'anin ma.
الحال الثاني.
Wanda.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kare yarda da shi. Yau muna gurratu Sha'ban, hijira 1442, daidai da 14 ga watan uku, miladiya 2021. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasar Khalil, ainihin wato zama na 62 a sauka ta biyu ta Mukhtasar Khalil, wanda yau muka ji Aljami'u li Ahkamil Hajji, wato maganganu da suka tare hukunce-hukuncen hajji da yawa daga muharramat da makaruhat da nau'o'in abubuwan da in an yi su za a yi fidiya, da kuma abubuwan da ake yin fidiyar da su ko yadda ake fidiya. Duk mun ji waɗannan karatuka yau daga bakin Malam Tijani. Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara mana dalla-dalla kamar yadda aka ji. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ce Allah subhanahu wataala ya ƙara karamar lahira Da albarka Alƙur'ani da albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Sai Khalifa, Allah ya ƙara lafiya. Mun ji waɗannan babubuka da muka ji dalla-dalla da bayanai. Allah ya saka da alkhairi. Sannan a karatunmu na balaga mun ji ci gaba dai da alwasul wal faslu a cikin ainihin wato balaga da irin fa'idojin da suke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu da sauraron mu insha Allah domin jin da kallon wasu darussuka masu zuwa daga wannan zawiya mai albarka. Allah ya amfane mu. Allah subhanahu wata'ala ya raya mana dukkan zawiyoyinmu da makarantunmu dan albarka Alkur'ani, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya kara khalifa lafiya.
Amin.
Allah ya kara khalifa lafiya. Allah ya kara khalifa lafiya. Yau kamar yadda aka ji, yau kwana 2 kenan Allah ya karɓi ainihin kwana 3 kenan Khalifa Shehu Kabir, shugaban majalisar shura na Tijjaniya. Allah subhanahu wataala ya karɓe shi. Allah ya jaddada rahama a gare shi. Na sa khalifa zai ba da umarni a yi ƙara yi masa ainihin wato fida'i. Allah subhanahu wataala ya ji kansa.
Amin.
Ya kyautata baya, ya ji kan dukkan magabatan mu gaba ɗaya. Aka ce kafin a addu'a, sanar da yan uwa masu shiga cikin harkokin wayoyi na zamani, YouTube yana nan, in an binkita an buɗe Shehu Mai Hula TV ne ko? Haka ne?
Sheikh Mai Hula.
Sheikh, shi ne da yayi.
Eh, a yadda yake a rubucen ne.
To.
Sheikh Mai Hula TV.
Sheikh Mai Hula.
TV.
To, Sheikh ko Sheikh? Tun daga ƙwallo wannan.
Kallau Sheikh.
Sheikh ko Sheikh?
A ba Sheikh ba ne, E ce da I.
Ba Sheikh ba.
Eh, E da I.
Ko Sheikh.
Eh, E da I ne.
Yan uwa kun ji, kar ka sa Shehu Mai Hula, kar ka sa kuma Sheikh Mai Hula, sai dai ka sa Sheikh. Yawa TV, za ka ga abubuwa da yawa. Duk waɗannan ana sakawa. Yana da kyau a riƙa kallo kuma a nuna wa iyalai su riƙa kalla waɗannan abubuwan. Duk kaga malaman bita lafiya kala sai su karɓi bita lalai daga cibiyar bita gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi. Sai ya karɓi Allah.
Amin.
Ayi Fatiha da Salati. A karanta kulwar lawa uku uku da Salatul Fati uku uku, hadiya ga khalifa, Allah ya kare gare shi. Amin. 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 Alhamdulillah.